Ku maza ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa a wannan lokaci a cikin wannan tasha ta Hausa News TV, wanda muke kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin mai suna Jaruman Hausa, inda a yau muka ɗauko muku tarihin ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa na masana'antar Kannywood, jarumi mai suna Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. An haifi mawaƙin ne Nura M Inuwa a shekarar 1989, yayin da kuma ya yi firamare ɗinsa a Masaka Special Primary School. Daga nan ne kuma ya wuce Secondary School Gwammaja 2, sai dai Allah bai sa ya ci gaba ba saboda wasu dalilai da suka tsaya mai a gaba waɗanda ya zamto sun fi ƙarfinsa a wannan lokaci. Wanda daga nan ne kuma ya fara harkar waƙa. Nura M Inuwa ya ce ba shi da wani tunani na wani dalili da ya sa ya fara waƙa. Sai daga baya ne ya gane cewa zai iya aika saƙo ta hanyar waƙa. Yawanci a ƙasar Hausa dai ana kallon mawaƙa marasa abin yi masu ɓata tarbiyya maimakon gyara ta. Nura M Inuwa yanzu haka dai ya kai kimanin shekara 10 da fara harkar waƙa, inda waƙoƙinsa kuma za su kai kimanin 500 a taƙaice. Wanda a cikin waƙoƙin nasa ya yi waƙoƙin suna, biki da na fina-finai. Sau da dama waɗansu mutanen na raɗe raɗin cewa rubuta wa Nura M Inuwa waƙa ake yi. Amma ya ce sam batun ba haka yake ba, saboda kuwa shi yake rubuta waƙoƙinsa da kansa. A lokutan baya Nura M Inuwa ya kwanta a asibiti sakamakon wani ibtila'i da ya afka masa. Sai dai ya ce masu binsa da sharri su suka san dalilin da yasa suke binsa, amma ya ce ya ɗauka hakan ƙaddara ce daga Ubangiji. Mawaƙi Nura M Inuwa, wanda a yanzu haka ya rikide ya koma mashiryin shirya fina-finai na Kannywood, yanzu hakan dai yana da matarsa ɗaya da kuma 'yarsa guda ɗaya. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka Hausa News TV. Kuma kar ku manta ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu duk lokacin da muka ɗora. Yahaya Muhammad Yusuf nake cewa da ku bisalam, sai Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wani sabon shirin. Mun gode.